Faɗan wani abu guda ɗaya. Yanda muke ganin muna rayuwa da mazanmu yanzu, duk abin da yake aukuwa na zamantakewar aure da mu'amalolinsa, haka iyayenmu suka yi, haka kakanninmu suka yi, amma ba su raina mazajensu ba. Me yasa mu yanzu za mu raina? Ba mu da hujja. Wani abu in zamananci ya zo da shi, in na ce zamananci ba ina nufin mai kyau ba, mummunan zamani da zai zo da abin da yake zai karya doka ta addini, ya zamanto ɓata da duniyanci ne zalla a cikinsa. Ce ke da miji kai ɗaya ne, na'am. Manzo Allah ya ce mace ‘yar uwan namiji ce, ku nemi aljanna tare, har ya muku addu'a ya ce duk wanda ya tashi sallar dare ya tashi matarsa domin su sallata, manzo Allah ya ce Allah ya ji kanshi. Macen da ta yi haka manzo Allah ya ce Allah ya ji kanta. Ashe neman aljanna kuke yi tare ke da shi din, innamal rijalu shaqa'iqun nisa, kamar yadda manzo Allah ya faɗa. Amma duk inda aka ba wa mutum falala tasa, to ka tabbatar mai da wannan falala. Haka dan an ce abokin neman aljanna, abokin rayuwa, ba ana nufin tsaranki ba ne ba da zaki mai duk mai yiwuwar da kike gani da hujjar cewa ke baya miki kaza, ko kuma ke matsayinki ya kai kaza, ko kuma ke dan kuna raha kuna wasa da miji to shikenan sai ki samu lasisin ka. Da haka rashin girmamawa yana daga cikin abin da yake kawo matsaloli a zamantakewar aure, kai har ma ya kai ga rabuwarsa.